To, jama'a an tashi lafiya, ina kwana, ina yini, ya yammaci, salama Yesu Almasihu ta kasance da kowannenmu masu neman salama a ko'ina a faɗin duniyan nan. Ni ce ‘yar uwarku Hannatu, kada a manta. Na zo kuma yau ina so in ɗauki lokaci saboda na ga na ɗauki lokaci ina duba wa'anda ba su bin Yesu Almasihu, musamman masallata. Ko da yake za ka ji sun ce in ma baka yarda da Yesu Almasihu ba ma kai ba cikakken musulmi ba ne, amma ba yarda da suka da Yesu Almasihu a matsayin annabi kawai. To nan ne wahalar take. Kuma suna yawan tambayoyi, na ga wasu na da yawan tambayoyi su ce Kirista su zo su nuna masa inda Yesu ya ce ni Allah ne a bauta mani. Wasu ma har suna cewa idan aka nuna musu haka za su bar musulunci ko su bar abin da za su bar musulunci su komo Kirista. So wannan zai ɗauke ni ɗan lokaci, zai ɗauke ni fiye da bidiyo biyu ko uku in yi bayani kan lallai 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 Yesu ya ce shi Allah ne a bauta masa. Ok? Za a biyo ni a hankali. In ma kai ba musulmi ba ne, da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, 'yan uwana Kirista, idan an ga wannan bidiyo a baza shi ko ina, ya kai ko ina. Yesu Almasihu ya ce shi Allah ne a bauta masa. Mu a matsayinmu na Kirista, ku masallata, abin da aka nuna muku cewa saboda an rage wa Yesu Almasihu girma, an ce mishi annabi ne kawai, kuma kowane annabi ana saukan mishi da littafi, cewa Annabi Musa an saukan mishi da Attaura, da Annabi Dauda Zabura, shi ma Yesu an saukan mishi da Linjila. A naku ganin kenan. Yawancin kuma in kuka zo kuka fara karanta Littafi Mai Tsarki da farko, kuna so ku ga inda aka ce to ga littafin Yesu a taƙaice, ba ku gani, sai dai ku ga misali su Matthew, Marcus, Luka, Yahaya da sauransu. So mu a fahimtar mu ta Kiristoci, bisa ga koyarwar da aka koyar da mu a matsayinmu na Kirista, matakinmu, domin shi Ubangiji Yesu Allah ne, mahalicci na ne, mahalicinka ne, mahalicinki ne, shi ne magana Allah. Yanzu idan ka duba wannan Littafi Mai Tsarki, wannan na Hausa ne misali. Na Hausa ne, kuma Hausa ma na da juyi-juyi daban-daban, ina ga sun kai huɗu. Akwai na Turanci, wa'anda suka yi boko, irin wa'anda suke da'awar Kirista su dawo musulmai, irin su Baban Chinedu, irin su Adam Ashaka da wancan mai zagin Almasihu, Dr. Hayatuddin da sauransu. Za ka ji suna maganganu, suna cewa suna karanta daga King James, daga menene, daga wace version, daga wace version. Wanda bai da Ruhun Allah baya sanin waye Allah. Wanda bai da Ruhun Allah baya da za a ya karanta wannan littafin ya gane shi. Magana Allah ta koyar da mu cewa Littafi Mai Tsarki hurarre ne. Littafi Mai Tsarki littafi ne wanda ya sauko bisa ga nufi na Ruhu Mai Tsarki, Ruhun Allah. In kuma muka ce haka, an dawo hawala yau kan koyarwa game da Trinity. Ubangiji Allah guda ɗaya ya bayyana kansa fanni uku, a matsayin Uba, a matsayin Ɗa, a matsayin Ruhu Mai Tsarki guda ɗaya ƙwal. Uku cikin ɗaya, ɗaya cikin uku. So, a nan littafin Timoti ta biyu Sura 3 aya 16 zuwa 17 zan karanta, ya ce, kowane nassi horarre na Allah ne, mai amfani ne kuma wajen koyarwa da tsawatarwa da gyaran hali da kuma tarbiyyar aikin adalci, domin bawan Allah ya zama cikakke, shiryayye sosai ga kowane kyakkyawan aiki. Wato kowane nassi horarre ne na Allah. Me ake nufi da horarre na Allah? Za mu je littafin Bitrus ta biyu, Bitrus ta biyu Sura 1, zan yi karatu Bitrus ta biyu Sura 1 daga aya 20 da 21. Aya 20 ya ce, da farko dai lalle ne ku fahimci wannan cewa ba wani annabci a littattafai da za a iya fassarawa ta ra'ayin mutum. Ba wani annabci da za a iya fassara ta ra'ayin mutum, ba kamar abubuwan da su Baban Chinedu da Hayatuddin da Ashaka suke ba, suna neman su fassara littafi ta ra'ayin mutum. Magana Allah ta ce baya da za a yi a fassara littafin annabci ta ra'ayin mutum. Ya ce 21 ya ce domin ba wani annabcin da ya taɓa samuwa ta nufin mutum, sai dai mutane ne Ruhu Mai Tsarki yake izawa Allah yana magana ta bakinsu. So shi Sabon Alkawari yana da littattafai guda 27 daga Ruhu Mai Tsarki ya iza manzanni bakwai daga cikin manzannin Yesu. Almajiran Yesu da suka koma manzanni, wasu sun yi tafiya da Yesu, wasu kuma bayan ya tafi ya koma sama ya kira su. Manzanninsa guda bakwai: Manzo Matiyu, Manzo Markus, Manzo Luka, Manzo Yahaya, Manzo Bulus, Manzo Yakubu da Manzo Bitrus. Manzannin nan guda bakwai su ne suka rubuta littattafan nan guda 27: Matiyu, Markus, Luka, Yahaya, Ayyukan Manzanni, littafin Romawa, Korintiya ta ɗaya, Korintiya ta biyu, littafin Galatiyawa, littafin Afisawa, littafin Filibiyawa, Kolosiyawa, Tesalonika ta ɗaya, Tesalonika ta biyu, Timoti ta ɗaya, Timoti ta biyu, littafin Titus, littafin Ibraniyawa, littafin Yakubu, littafin Bitrus ta fari, Bitrus ta biyu, Yahaya ta fari, Yahaya ta biyu da Yahaya ta uku, littafin Yahuda ko Yahuza da littafin Wahayin Yahaya. Wa'annan littattafai guda 27 ana nufin Ruhu Mai Tsarki ya iza wa'annan manzanni guda bakwai suka rubuta bisa ga yadda Ruhu ya sauka kansu yana iza su su rubuta. Bambancin mu Kiristoci da mutanen da, annabawan da kafin Yesu ya zo, Ruhu Mai Tsarki yana zuwa ne akai akai, Ruhun Yesu Almasihu yana zuwa akai akai ya sauka kan mutane ya ba su annabci. Shi yasa za ka ga littafi mai tsarkin nan akwai maganganu, akwai ma inda za ka ga mutum ne ya magana, inda shaiɗan ya magana, inda wani ya magana, inda kuma Allah, inda kuma wani ya ce Allah ya ce, duka a dunkule domin saƙo ne ga ɗan adam. Domin ka koya ka ga abubuwan da aka yi na kuskure, wani ya yi na kuskure wanda ka kauce daga wurinsu, abubuwan da wani wanda ya na kirki ka bi. Dalilin littafin kenan, kuma yana bayyana ceton Almasihu. So saboda haka wa'annan littattafan sun nuna mana za mu tafiya ce ina so a bi ni a hankali mu ga Yesu kam ya shaida da kansa shi Allah ne a bauta masa, almajiransa sun shaida, aljanu ma sun shaida, sun nuna, sun sani cewa shi ne zai zo ya halakar da su halaka ta ƙarshe, da su da shaiɗan kansa. Sun sani, aljanu sun sani. A littafin Matiyu Sura 8 aya 28, aljanu sun yi magana da Yesu, sun ce, ka zo ne ka halakar da mu kafin lokacinmu. Ina so a taimake ni a baza wannan bidiyo ya kai inda ya kamata ya kai. Ya ce da ya isa wancan hayi a ƙasar Garasinawa, mutum biyu masu aljanu suka fito daga makabarta suna tare shi, don kuwa su abin tsoro ne ƙwarai har ba mai iya bi ta wannan hanya. Sai suka ƙwala ihu suka ce, ina ruwanka da mu kai ɗan Allah, ka zo nan ne ka yi mana azaba tun kafin lokaci ya yi. Aljanu ma sun san cewa Yesu Almasihu shi ne zai masa hisabi, shi ne zai azabtar da su in lokaci ya yi.
A bi Yesu Almasihu, sai na zo kuma gefen ku. Bye.